Wannan mataki ya biyo baya ne a yayin da 'yan ƙwadago suke ta ƙara nuna rashin goyon bayansu a sakamakon cire tallafi da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi a Najeriya. Baya da bayan haka suka kutsa majalisa suka karya ƙyaurenta domin 'yan sanda sun hana su su shiga cikin majalisar. Wannan matakin ya biyo baya ne sakamakon janye tallafin man fetur da aka yi a Najeriya da kuma ƙara nuna rashin goyon bayansu a Najeriya. To, sai dai da baya da bayan haka jihohi da dama suna ta ƙara nuna zanga-zangar cewa cikin lumana ba su yadda da wannan janye tallafi da aka yi ba a Najeriya domin tsadar rayuwa da matsi da ake ciki.